A cikin hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi hadisin cewa laisa min albirri siyamu fi safar, ba shi cikin biyayyar Allah mutum ya yi azumi a halin ainihin tafiya. Abin da ya sa Annabi ya faɗi wannan hadisi ma bari yi amfani da shi in ƙara fito muku da maganganu. Yanzu kai kaji, ba biyayya Allah ba ne, saɓon Allah ne ka yi azumi a halin tafiya. To amma kuma Ƙur'ani ya halatta yin azumi a halin tafiya. Ina fata an gane. To yanzu in ka dubi wannan hadisi, ya saba ma Ƙur'ani kenan? Bai saba ma Ƙur'ani ba. Lil hadith sababu wurudin, akwai dalilin da yasa Annabi ya ga hadisi, ya faɗi hadisin. Wani mutum ne Annabi ya gan shi ya galabaita, gashi nan ya faɗi yana makyarkyata. Annabi ya ce, "Lafiya? Bai da lafiya ne? Ya aka yi?" Aka ce, "A lafiya shi kalau." Halin tafiya yake ciki kuma ya ɗauki azumi, ya kasa ci gaba da azumin, ya kasa tafiya, kuma an yi an yi ya karya yaƙi. Shine sai Annabi ya ce, "Laisa minal birri as-siyamu fi safar." Ba shi cikin biyayyar Allah yin azumi a halin tafiya. To yanzu wanne irin azumin Annabi yake nufi kuma gawa? Kaga irin wannan azumin da zai galabaitar da kai, to ba biyayya Allah kake ba, sabon Allah kake. To amma idan ba zai galabaitar da kai ba fa, to wannan kuma wa anta sumu khairul lakum, yin azumin shine yafi alheri. To kaga kenan yanzu wannan hadisin shi kanshi, inda za ka ɗauke shi kai ta yawo kana tashan mota da sauransu da watan azumi, kana wa'azi da shi cewa matafiya, Annabi ya ce laisa minal birri as-siyamu fi safar, duk wanda ya ɗauki azumi ya karya, saboda Annabi ya ce ba bin Allah ba ne yin azumi a halin tafiya. Sai a ce a'a, ai akwai sababin da yasa Annabi ya faɗi wannan hadisi. Don haka tsukakkiyar magana ce, tsukakken hani ne ga wanda azumi zai jikkata ko ya galabaita. Amma ga wanda yake da ƙarfin ya yi azumi, to babu laifi, kuma wannan ya yi azumin shine ya fi alheri. Musamman ga hadisi sahihi cikin Sahihi Muslim daga sahabi Anas, Allah ya ƙara mishi yarda, a inda yake cewa mun yi tafiya a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, cikinmu wasu na yin azumi, wasu kuma suna shan ruwa. Masu azumi ba sa aibanta marasa azumi, marasa azumi kuma ba sa aibanta masu ainihin yin azumi. Kun ga yanzu wannan yana tabbatar mana da ashe kenan ya halatta a yi azumi a halin tafiya, ya halatta kuma a sauke azumi a halin tafiya.